Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Dambarwar rikicin sarautar jihar Kano, wa ke da laifi? Shin gwamnatin tarayya ce ko kwa gwamnatin jihar Kano? Fitinar ta dawo da zafi-zafinta a daidai lokacin da bikin karamar sallah ke karatowa. Shin waye zai hawa a matsayin sarkin Kano, Alhaji Aminu ko Alhaji Sunusi Lamido Sunusi?
Shi hasashe a siyasa abu ne wanda yake wato ba abin mamaki ba ne. Domin me? Domin saboda mun ga da, mun ga jiya, mun ga yau, kuma mun ga shugabanni iri-iri. Don haka mun ga shugabanni masu irin waɗannan halin na yanzu, mun ga kuma waɗanda masu irin hali na da na kirki. Wato abin da ya faru a Port Harcourt, in kun tuna a hirarraki da na yi da yawa, na yi magana akan cewa burin shi wannan shugaban ƙasa shine ya ga ya zai destabilizing Port Harcourt da Kano. Tsarin da ya ɗauko kenan tun da farko, kuma na faɗi wannan magana tun tuntuni cewa duk ƙoƙarinsa shine ga ya zai ya rusa Rivers, ya rusa Kano. To hanyoyin duk da aka ɗauko hanya iri ɗaya ce. Domin me? Domin in ka lura lokacin da aka zo Rivers, in ban da rashin tunani na al'umma waɗanda suke kiran kansu masu ilimi, majalisa ce take da mutum da 36 ko 30. Aka zo aka ce yau an samu rigima da masu hankalin da 'yan siyasan su duka gaba ɗaya, sai suka komo suna goyon bayan wata majalisa ta mutum uku. Mutum uku rak fa, mutum ɗaya shine shugaba, sauran mutane su ne 'yan majalisa su biyu. Aka zauna aka, domin me? Domin an riga an tsara abin da za a yi. An sayi shugabannin ainihin su wa'annan mutane domin me? Domin su goyi bayan wannan manufa ta cewa 'yan majalisa guda uku. Amma in ban da jahilci, ta ina za a zo mutum 27 a nan, mutum uku a nan, ka zo ka ce kun goyi bayan mutum uku? Wani irin constitution ne ake da shi? Wani irin constitution muke operating?
Gashi yanzu sun tafi gaba ɗaya har su 'yan majalisa. Me hakan yake nufi?
A to ai abin da yake nufi dama nasara, sun samu nasara. Abin da suke so shi ne dama a kawo rikicin. In an kawo rikicin, a zo a kafa state of emergency. Na faɗi wannan, mutane suka ce ba zai yiwu ba. To yanzu burinsu shine yaya za su yi da Kano. Kaga Kano ma ai ita ma abin da aka yi mata shine sai aka zo aka ga yaya za a yi a huda Kano din. Sai aka ai ba yanda za a yi, sai aka kawo maganar masarautu.
An samu ƙofa a Kano?
An samu ƙofa. Ƙofar kuwa ita ce ta yan sarakuna da aka zo aka ce yanzu kamar Kano a cewa ana da sarakuna guda biyu. Har an zo ga manya, ga malamai, ga shugabanni, ga manya a arewa, ga sarkin musulmi, ga duk mutane. Ana kallo an zuba ido. Saboda me? Saboda an zo an sayi waɗansu mutane waɗanda aka ba su kuɗi domin su goyi wannan bayan wannan tsari. Bayan an gama da Rivers, yanzu sai a duro Kano. Ana durowa Kano, sai a zo a ce to ai maganar masarautun nan shi ma ya kamata wane shine sarki, wane shine, in ya so sai hatsaniya ta taso. To hatsaniyar nan tana tasowa, sai a zo a ce a to a tunda an sa ga kudu an sa musu state of emergency, ai Kano ma kamata in dai ba son zuciya ba ne, mutanen kudu zai ce a to in ba son zuciya ba ne, dan me ba za a sa a Kano ba? To yanzu suna jiran kyam ne a samu rikici. To ina fata shugaban kwamishinan 'yan sanda da ya shigo yanzu, ina fata kar ya yarda a yi amfani da shi a ce a lokacin shi ne aka samu nasarar destabilizing Kano. Domin me? Domin burin biyan buƙatar 'yan siyasa. Kuma 'yan siyasan nan, in ka lura duk abubuwan da ake ciki, ƙoƙarin su shine dama ya za su yi su kwaci Kanan. Suka fito da hanya guda biyu, ta sarauta da kuma ta siyasa. Ta siyasan da suka fito da ita shine sai aka zo aka sayi waɗansu 'yan majalisa manya da sanatoci da members na House of Reps. Aka zo aka yi musu alherin da za a yi musu. Sai aka ga suka ga ya za a yi, sai aka je aka samu wani mutumin kudu can, sai ya fito ya ce ai NNPP ma tashi ce, don haka bari a raba NNPP gida biyu. Sai waɗannan namu marasa masu cin amana, 'yan cin amana, sai suka komo, sai suka koma bayan wancan jam'iyya ta Iyamuri, kamar yadda aka yi lokacin Imodu. To sai suka koma goyon bayan wancan jam'iyya. Domin me? Domin su ba wa gwamnatin tarayya dama su fice daga cikin ANPP su koma waccan jam'iyya mai kayan gwari.
Ya kamata mai girma Injiniya Abba Kabiru Yusuf ya gane cewa gwamnatin da yake kai ta jihar Kano, ba a taɓa samun gwamnatin da mutane suka tsaya tsayin daka suka haɗu suka ta irin tashi ba. An sha wahala since 2017 da Kwankwaso ya dawo jihar Kano ya ce sai ya barar da gwamnatin Ganduje, har 2023 ba shirya ba. Tun 2017 har 2023, shekara ɗaya ɗaya ɗaya, shekara 7 zuwa 6 akai ana wahala, babu dare babu rana. Idan da kuɗi ne ke kawo al'ummar jihar Kano, kuɗin wani mutum ɗaya individual, da tuni kuɗin shi ya ƙare. Da mai ₦5 da mai ₦10 da 'yan kasuwa da 'yan boko da malamai, tsayawa aka yi tsayin daka aka ce sai an kada Abdullahi Umar Ganduje domin kai a kawo ka.
In 2019 aka kawo ka, aka sha wahala. Kafin 2019 babu irin wahalar da ba a ci ba. Rayuka sun mu tafi, dukiyoyi sun tafi, certificate sun tafi, abubuwa da dama. Wasu mutanen sun haƙura sun bar kujerunsu sun biyo ka, wasu mutanen sun haƙura sun yi ritaya sun biyo ka, wasu mutanen a kasuwa ma sun haƙura da iyayen gidansu sun biyo ka, believing cewa za ka masa adalci. Ya kamata gwamnan jihar Kano ya gane cewa Qur'ani ya ce wa idh ta'adana rabbukum la in shakartum la azidannakum. A lokacin da Allah ya maka wata ni'ima, ka gode mishi. Babbar godiyar da za ka yi wa Allah shine ka haɗa kawunan al'umma. Kar ka causing problem. Abubuwan da suke faruwa a jihar Kano since 2019 May till date, kowa ya san cewa yadda al'ummar jihar Kano suka yi maka solidarity a lokacin da aka tana an ƙwace maka shari'a a kotu. Ba a huta ba, babu dare babu rana, hidima ake maka, yara, 'yan kasuwa, 'yan makaranta, mai ₦5, mai ₦10. Ƙungiyoyi kawai ake buɗewa, wasu ƙungiyar baka san su ba, wasu ka san su, baka san yadda aka yi riƙe ƙungiyar nan, baka san da aka yi managing ɗinta ba. Har ranar da aka zo aka yi zaɓen ka ranar 18 ga watan March 2023, mutane suka fito suka kashe kuɗi suka yi maka hidima babu dare babu rana, da wanda ka sani da wanda baka sani ba, domin a kawo ka. Number one, abin da ka fara al'ummar jihar Kano shine rusau. Wannan rusau kuma an yi shi ne bisa san zuciya, ba an yi shi ne saboda Allah ba. Dalili da yasa ko da iyayenka da suka haife ka, Allah ya ba mu labarin cewa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bi ilm. Idan suka umarci ka kai abin da ya saba wa Allah, ya saba wa shari'a, ya saba wa musulunci, cewa aka yi falata da umma ba a musu biya wannan abin. Amma dukkan al'ummar jihar Kano suka haƙura suke maka kara. Case ɗin masarautar nan ba faɗan ka ba ne ba, this is a family issue. Kai ma you are one of the family, but amma tunda ba contesting kai ka zama sarki kake ba, to ya kamata Injiniya Abba Kabir Yusuf ka gane cewa faɗan sarautar nan yana mai da jihar Kano baya. Ya je ya facing kotu. Ni na tabbatar da cewa shi ma Sunusi Lamido inda ya samu backup da Alhaji Aminu Ado ya samu, shi ma da ba zai bar jihar Kano ba. Yanzu Alhaji Aminu Ado Bayero yana da backup. Tunda ko yana da backup, ana abin nan a kotu, ku je ku face ɗin ku, kuma ka zo kai gwamnatin ka, because this will take you off the track. For the first one years da aka rufe wannan gwamnati, da aka cire wannan sarkin, har gobe haji ba sarki ya ki ciruwa. Yanzu shi zai hawa, wannan ya ce zai hawa, kai kuma kai ne chief security. Yanzu idan baka tsaya kai tsayin daka ka dakatar da wanda ba sarki ba ne ba, tunda kotu ta ce ya daina parading ɗin kanshi a sarki, aka zo aka yi asarar rai, aka yi asarar dukiya, ka san cewa you be responsible. Saboda as a governor kai ne chief security na state ɗinka, duk abin da zai a samu zaman lafiya kai ne zaka yi shi. But if you fail to do so, to akwai supreme leaders, su ne federal government. Su kuma bare su zauna su folding ɗin hannun su bari ana bala'i, ana tashi hankali, ana kashe-kashe, ana abubuwa jihar Kano ba. Ya zama dole to step in. A lokacin da suka shigo, the best way ne shi shine su dakatar da kai, start state of emergency. Idan aka sa wannan, you are the biggest loser. Ka fi kowa asara, domin number one, kai ka fi kowa jin daɗin gwamnatin, da kai da iyalanka da waɗanda kake so. Kuma wannan gwamnatin ita kaɗai ce ta rage maka. An mutane suna cewa Kano ba riba bace, ba wata Kano, kanan banza, kanan wofi. Kun san nawa ribar sai take tara a Najeriya? Idan takamar 'yan Kano suna da 'yan daba, suna da wanda suka su, ka je ka tambaya su waye militant. Ka je Niger Delta ka gani su waye militant. Operation ya kai kusan guda biyar a Niger Delta. Banda Operation Safe Haven, akwai Operation Bunkers, akwai Anti-Bunkers Commanders, akwai Boot Commanders. Ku je ku gani boot commanders. Port Harcourt ba commander ne ita ba, GOs ne ita, six deep ne a Port Harcourt. Navy ma su kansu suna da command ɗinsu su kansu. Air Force suna da SOG, Special Operation Group. Mopol suna da base ya kai kusan guda biyu, ina jin zuwa uku in ban manta ba. Banda bit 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 da aka je aka iya Bonny Island tana covering ɗin Mopol nawa, tana covering ɗin soja nawa. Ka je ka gani station aka yi na custom, na immigration, banda na cikin ruwa, banda na kan hanya, banda na boda. Ku kuna da boda a jihar Kano da asa ko boda ɗaya ba ku da ita? Kuna da ruwa ne? Ba ku da ruwa. Airport ɗin ta ku which is dormant. Port nawa ne da su? Da aka Rivers State is more important than Kano a Najeriya. Wanda bai sani ba jahilin ne, ya je ya duba ya gani. Nawa ne IGR ɗin Kano, nawa ne IGR ɗin River? Amma saboda a samu zaman lafiya haka shugaban ƙasa shafa irin shi kwalliya ta yi abin da ya dace. Muna kira ga al'ummar jihar Kano, life above all else. Rayuwa ta fi komai mutunci. Aminu Ado shine gwamna, shine sarkin jihar Kano, legit sarki wanda kotu ta tabbatar. Sunusi Lamido ya haƙura pending abin da aka yi hukunci a Supreme Court. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira. Wanda suke cewa ba suna addu'ar kada Allah subhanahu wataala ya kawo tsautsayin da za a sa state of emergency a jihar Kano, to kuma gwamna shawara shine ya bi doka. Domin Fubara shi ma kin bin doka yayi yasa aka sa mai state of emergency. Idan gwamnan jihar Kano ya doka, to zai gane cewa uban kuturu yayi kaɗan. Domin federal government above state government, kuma doka za ta yi aiki akan kowane ne shi. Domin babu abin da ya kai zaman lafiya kwanciyar hankali. Duk gwamnan da ba zai zo ya kawo zaman lafiya ya haɗa kan al'ummar jihar Kano a garin shi ba, wannan gwamna is not worth to be a governor. Kuma kamata ya makosa tashi ku faɗa mai gaskiya.
Domin you guys are the biggest beneficiary of kotu. Da babu abun umarnin kotu, da APC ba su haƙura sun bar muku ba. Da su ma sai su ja danga, su ma a tarjima da su. Amma saboda neman zaman lafiya da kwanciyar hankali suka bar muku ku yi gwamnati lafiya, to kuma ku bar gari ya zauna lafiya.
To a ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana gamdakatar, ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.